Hanyoyin da za ka gane cewa budurwanka ta ɗauki hanyar rabuwa da kai. Na farko, kawai with no reason za ka ga tana jin haushi. Abun da ba haushi ba sai ka ga ranta ya ɓaci, ta fara jin haushi. Kuma da ba ta jin haushi easily da sauƙi, amma yanzu kawai abu kaɗan za ka ga tana so ranta ya ɓaci, tana fushi da kai. Wannan na farko kenan. Na biyu, za ka ga ta daina damuwa da kai. Da tana damuwa ka zo ka same ta, you understand, ku yi hira, yanzu kuma in ka ce za ka zo ta ce tana da aiki. Ba ranar da za ka zo, in ka ce za ka zo ta nuna kai a'a, ko da ka zo ma ba za ta sake maka fuska ba, sai ta nuna cewa kai kamar tana so ka tafi. You understand? Ko kuma kiranka a waya ba ta kiranka, in ta ɗauki waya ma ba ta magana, sai ta yi magana kaɗan kaɗan. In a WhatsApp ne kuma za ka ga tana chatting da kai kaɗan kaɗan, ba ta chatting da yawa, sai ka yi dogon rubutu ta ce Allah ko, you understand, ko kuma ta bar ka a blue. Na uku shi ne ka ga tana yawan sa hotonta, da ba ta sa hotonta a profile picture nata a WhatsApp, yanzu ka ga tana sa hotonta, you understand, sabon saurayinta ne take so ta burge shi. Yanzu a hankali tana so ta fahimci waye ne shi, ita kuma tana baka space, ita kuma tana fahimtan wancan. To tana baka space shi ne ba ta kula da kai yanzu. Na uku shi ne ta daina gaya maka sirri, duk abin da ya shafi in ka tambaye ta ta ce a'a ba damuwa, ta daina gaya maka. Da kuma ba ka tambaye ta ba tana gaya maka sirri, amma yanzu kuma ta daina gaya maka sirri, duk abin da ya shafe ka ta daina faɗi. To wannan yana ɗaya daga cikin alaman cewa wannan yarinyar ta ɗauko hanyar rabuwa da kai. Mace ba za ta gaya maka ba, ba za ta fito fili ta gaya maka ba, you understand, za ta rabu da kai, a'a ba ta faɗi ba. You understand? Dalilin da ya sa ba ta faɗi ba, tana maka ƙarya, tana ɓoye maka. Shi wancan ta ɓoye shi, tana so ta fahimce shi, za ta ba shi lokaci, za ta ba shi dama. Now tana so ta fahimce kai kuma tana baka space, tana avoiding ɗinka saboda yanzu hankalinta ya fara karkata gun shi. Na biyar shi ne za ta daina girmama ka. Girmamawan da take baka saboda tana son ka ne, yanzu kuma ta rage son ka, ta daina son ka, za ta daina baka girmamawa. Shi kuma za ta koma tana ba shi girmamawa, kai kuma za ta rage saboda yanzu hankalinta ya koma gun shi, to za ta daina baka girmamawa. Za ta fara magana da kai anyhow ko maganan da ya zo bakinta, you understand, ba za ta ji tana tsoron rabuwa da kai ba, ba za ta ji tana tsoron ko tana shakkan ka, tana kunyan ka ba. To wannan yarinyar yanzu ta ɗauki hanyar rabuwa da kai. Amma mata su sai dai su nuna maka alama, sign, amma ba za ta yarda ta fito fili ta gaya maka cewa ni zan rabu da kai ba. Tana tunanin cewa kai namiji kana da hankali, ya kamata hankalinka ya nuna maka cewa ni na ɗauki hanyar rabuwa da kai, amma ba za ta gaya maka ba. A hankali a hankali ne, ba wai lokaci ɗaya mace take rabuwa da namiji ba, za ta ɗauki wata 3, wata 6, sai lokacin dab aurenta ya zo, nan ne za ta creating ɗin faɗa tsakanin kai da ita. Sai ta creating faɗa saboda ku rabu, sai ta ɗauka, sai ka ɗauka cewa dalilin wannan faɗan ne kuka daina magana, wani ya koma yana gunta, laifinka ne ba laifinta ba ne. Ko kuma ta ce maka wani ya zo gunta, you understand, ana so a haɗa su, amma ita ba son shi take ba, ɗan uwanta ne, yana matsa mata zai turo, kuma ba son shi take ba. A'a, wannan ƙarya take yi, wannan wani alaman wani sabon yaudara ne da mata suke amfani da shi cewa ana so a haɗa su ne ko ɗan uwanta ne yana son ta amma ita ba son shi take ba, ƙarya take yi. Tana son shi kuma ta aminta za a yi wannan auren, amma sai dai kai ne take so ta yaudare ka. Allah sa mu dace. Ina da littafi guda bakwai: dokokin soyayya, yadda ka fahimci mace, yadda za ka fahimci rayuwa, yadda za ka gyara kurakuranka a soyayya, yadda za ka samu kwarjini, soyayyan tazara, soyayyar aure. You understand? Duk ina da shi. Yadda za ka tare mace a hanya karɓi lambar ta, ɗauki lamba na a sama ka min magana a WhatsApp, zan gaya maka kuɗin littafi.